Kirista ne shekarar da Abacha yake mulki, ina Potiskum. Yake cewa Kirista ne, Inyamuri ne. Yake cewa lokacin ya same ni ina rubuta Alƙur'ani. Sai ce mun in ana so a san Allah na gaske, ce to a taɓa wannan littafin da kake karanta.
Ya Allah. Ya Allah.
Kirista ne.
Ya Allah.
Ce dalili, ice abin da ya sa ya faɗa haka. Ice ya taɓa gani wani mutum ya rantse da wannan littafin da kake rubutawa a kotu akan ƙarya. Yana gama rantsuwar sai ya ƙwalla ihu ya fita da gudu ya yaga kayan jikinsa.
La ilaha illallah.
A nan ya tabbatar da cewar shi Kirista ne, amma lalle Allah na gaske ba Jesus ɗin da suke bauta.
Ya Allah.
Wannan Allahn da ya saukar da Alƙur'ani wanda muke bauta shine Allah na gaskiya.
Gaskiya ne.
Domin shi ya ga ra'ayil aini, shi ya ga faratukan bature.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala tunda duk lokacin da zai magana akan Alƙur'ani sai dai ce kitaban lahi, Kitaban lahi, littafin Allah, littafin Allah.
Gaskiya ne.
To ashe kaga girman wannan littafi da akwai abin da ya fi shi.
Gaskiya ne.
To wannan littafin da shi zai ba wa manzansa wanda ya fi so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da littafin da ya fi Alƙur'ani, da wannan littafin shi za a ba wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda a halittun da shi Ƙur'anin ba halitta ba ne. Tunda malamai sun ce duk da mutum ya ce Alƙur'ani halitta ne a kashe shi.
Gaskiya ne.
Kaga sifar Allah ne kenan.
Gaskiya ne.
Kaga an kore halitta ga Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Shi ku Annabi Muhammadu shine shugaban halittu.
Sallallahu alaihi
Shi Allah ya fifita fiye da kowane bawa a doron ƙasa. Shi yasa ya zama rahmatan lil alamin. To da littafin da ya fi Alƙur'ani, wannan littafin za a bawa Annabi. Sai zama ba abin da ya fi Ƙur'ani, shi yasa aka bawa Annabi Muhammad Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda nasiha ta da ƴan uwa, mu riƙe Alƙur'ani.
Insha Allah.
Mu san gwargwadon ma'anoninsa. Mu karanta shi dan ibada.
Gaskiya ne.
Ma'ana dan ibada, mi tayi mi tayi mi tayi kawai sai mun ji ma kabari.
Allahu akbar.
Sannan za mu daina.
Gaskiya ne.